Kun ji cewa ɗan majalisa mai wakiltar Jega kuma Majority Leader, wato Faruku Aliyu Ɗan Nasarawa, ya yi bikin buɗe wannan fili na wasa a cikin garin Jega. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ji yadda rahoton za ya kasance. An yi kira ga matasan jihar Kebbi da su yi ƙoƙari su yi hoɓɓasa wurin ganin sun yanki katin zaɓe. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, wato Abubakar Cika Ladan, wanda aka fi sani da AC Ladan.
Gashi sabbe ne ka halarci wannan taro na buɗe wannan stadium wanda majority leader ya yi, Faruku Aliyu Ɗan Nasarawa. Me za ka iya cewa game da wannan taron?
A gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba na an ka samu ga sha'anin ƙwallo a nan Jega ba da kuma jihar Kebbi baki ɗaya ba. Duk inda mun ka hito, Honorable Faruku muna tafiya tare ga harkar ci gaban wasanni. Duk abin da za a yi a samu ci gaba yana da hannu ciki, yana kuma ƙoƙari ba da gudunmuwa. Gaskiya wannan hili da an kai zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda in kaga ko wasu wasanni da ya kamata mu yi Birnin Kebbi mun ga dama muna amishe su na a yi su, maimakon a ce kowace wasa sai an je can, sai an je can. To gaskiya babban ci gaba na an ka samu ga harkar ƙwallo yin wannan hili a jihar Kebbi baki ɗaya, ba Jega ɗaya ba.
Duba da cewa zaɓe mai ƙarabatowa na shekarar 2023, akwai wani kira da za ka yi zuwa ga matasa, musamman waɗanda suka isa yanka katin zaɓe, duba da cewa ana samun ƙarancin matasa yankin Kebbi, Sokoto, Zamfara waɗanda ba su yi katin zaɓe ba? Wani kira za ka yi?
A kira da zai musu, lokaci ya kusa ƙurewa, domin ƙarshen watan ga ina tsammanin za a rufe. Saboda cikin an wanda ɗan lokacin da ada saura su hito su yanka katin su. Ko yaushe matasa na kukan cewa ba a yi da su, ba a yi da su, ba a yi da su. Amma idan ba su hitowa su yanke kuri'a kuma su zaɓi matasa 'yan uwansu ga mukamai ba, babu za a yi su ce ba a yi da su kuma a ga cewa da gaske suka yi. In suna da gaske su hito su yi abin nan, matasa sun hito zaɓe su, ku zaɓe su, su zama su abin nan. Amma da duk ba ku yi ba wannan, ba ku da bakin magana. Saboda ina kira gare su su hito ɗan lokacin da saura su yanka kuri'a, don lokaci amfani shi su yi amfani da su for the benefit of matasa.
Da yake nashi tsokaci, ɗan majalisa mai wakiltar yankin Suru Bagudo a zauren majalisar wakilai ta Najeriya, wato Honorable Bello A. Kaoje, ya yaba ma ɗan majalisan a bisa ƙoƙarin da ya yi na gina wannan hilin wasa, inda ya ƙara da cewa.
Da farko muna wa Allah subhanahu wataala godiya da kuma da ya gwada muna wannan rana ta yau, inda aka zo aka buɗe wannan stadium wanda Honorable Faruku Jega ya yi. Wannan abin alfahari ne, kuma abu ne abin da zai taimaka ma al'umma, kuma zai taimaka ma musamman mutanen garin Jega da matasan Jega. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya gare shi.
Madalla, kamin kammala taron an gabatar da kyaututtuka ga manya-manyan baƙi kamar irin su Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda yake shine zaɓaɓɓen ɗan takara a jam'iyyar APC na jihar Kebbi, wanda ya samu wakilcin Alhaji Faruku Umar Kuru wurin karɓar wannan kyauta.
Nasiru Idris Kauran Gwandu, the flag bearer of the APC. I'm here this evening to collect this award of excellence on behalf of him. We really appreciate, and I promise that I will deliver this award of excellence to him. Whatever is there will definitely come one next time. You, the people of Jega, A gathering like this or having an occasion like this, he will be definitely here in order to appreciate by himself of this wonderful award of excellence. So thank you very much.
A madadin ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, na yi alƙawalin miƙa wannan kambu na karramawa zuwa gare shi. Ina cike da farin ciki, kuma ina mai ƙara baku tabbaci cewa idan aka sake haɗa wani taro mai kama da wannan, za ya zo da kanshi domin ya nuna muku farin ciki ya kuma yi godiya da sa albarka. To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.